Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Pussy Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka je Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu. Ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Yan uwa masu albarka, kamar yadda bayanai suka gabata, muna dai ta bayani akan abin da ya shafi wato wannan musiba, wato ta wannan matsala ta wato masturbation ko zinar hannu ko adatu sirriya ko kuma wato nikahil yadi. A wannan mako insha Allah za mu ɗora inda muka tsaya. Za mu tashi wato nukuta ta wato ta tara ko sakin layi na tara, wato adatu sirriya wal khuluq. Wato idan an ce alkhulu'u, bi ma'ana kamar wani wasa da namiji ko mace ke yi da gabansa ko al'aurarsa. Hunaka tariqatun fi masata adatu sirriya, wato akwai wata hanya ta yadda mutum yake biya wa kansa da kansa buƙata, tusamma itharatu bil khuluqu raqabati bi ayyi shay. Wato namiji ko mace zai yi amfani da wani abu wanda dai zai iya jiyar da shi daɗi, ya iya taharikin wannan fitar da wannan maniyyin. Yaqumu shakhsu wa fiha yaqumu shakhsu bi masata adatu sirriya. A wannan tsari na wato masturbation, mutum zai iya yin wannan wato masturbation bainama huwa yakhnuqu raqabati bi ayyi shay, zai amfani da wani abu wanda zai iya motsa masa wannan sha'awar. Kai wasu, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wasu har maganin ƙarfin maza suke sha ko kuma maganin ƙara ni'ima, motsa sha'awa suke na bature, kuma wani irin nau'in magani wanda zai iya ƙara motsa masa sha'awar fitar da wannan maniyyi. Allah ya kiyaye. Mun ga wannan masifa ce gaskiya ba ƙarama ba. Wa zalika bi harfi irtifa'i bil ihsas shabaqi luqmatihi, wato ta yadda zai iya amfani da wato wata tahriki, wato ko kuma wata sha'awa tasa da za ta motsa, wal yasil ila luqmatin nushwa, wanda zai kai zuwa kaiwa ƙololuwa wajen wannan motsa sha'awar tasa ko tata, min khilal taqlil kimiyatul wasila wa bi sabab hadhihi tariqa fi ma sata'at sirriya buyutan yamut. Wato ta wannan hanyar namiji ko mace ke biya kansa da kansa wato buƙata. Dalilin wannan hanyar ne ake wato mutum 500 zuwa 1000 suke mutuwa shakhsan fi Amerikiya, wato mutum 500, daga mutum 500 zuwa mutum 1000, kiyasin likitoci sun ce duk tsawon shekara, shekara ɗaya, shekara biyu, Wato mutum 500 zuwa 1000 suna mutuwa a America. Wahum la yaqsiduna intihar, wanda da ba a san me ke haddasa wannan mutuwar ba sai da aka yi bincike sosai. Wa mu'zamu man yaf'aluna dhalika, mafi yawa waɗanda suke aikata haka, hum min adh-dhukur, da yawansu wato maza ne, alladhina ladaihim milun lishu'ur bil ladha jinsiya, wanda suke karkatuwa zuwa wata yin wannan masturbation ɗin ko kuma wannan zinar hannun. Wa hum ghaliban min al-murahiqin, sau da yawa wato masu matasa ne masu tashin balaga. Wa taghaluba alaihim ragabatul ladha fi dhalik, har wato wannan sha'awar ta rinjaye su je su aikata wannan abu. Allah ya kiyaye. Kun ji fa 'yan uwa masu albarka, wato mutum 500 zuwa 1000 a America wato suke mutuwa shekara 1 zuwa shekara 2. An yi ƙiyasi mutanen da suke mutuwa a America, kuma yawansu wato abin da ya shafi wannan fa ƙiyasi ne, 'yan uwa masu albarka, wanda suke mutuwa akan wannan matsala. Kun san yanayin jikinsu da namu ba ɗaya ba ne. Akwai abubuwan da jikinmu yake iya ɗauka, nasu baya iya ɗauka. Allah ya sa mu dace. Sai wato abu na gaba, wato na 10, wa bisababi tawasul qawi, wato dalilin sadar da mutum ko saduwar da mutum yake na wato aikata wannan aikata istimna'in yake ƙarfafa masa ala shabakatin intanet. Da yawa wannan intanet, wato wannan kwamfuta ko browsing da ake, su ma suna ƙara taimakawa hassala wato aikata wannan istimna'in. Asbaha shabab, za a yanzu, alhamdulillahi ala kulli hal, tabbas wato kafafen sadarwa sun yawaita, amma kuma fihi ba'athun shadid wa manafi'u linnas. Da yawa yanzu matasa suna ɓata lokutan su wajen aikata abun da ba shi ba ne, har ya ja su wajen aikata zina kuma aikata wannan istimna'i. Fi kathir min anha'il alam, da yawa wato yankunan duniya, yuhawaluna taqalida hadhihi tariqa, suna ƙoƙarin su wato baddala ko su canza wannan hanyar, ka nau'in min hubbil istila, kamar nau'i ne na son wato irin tsinkaye, bi ma'ana ittila, mutum ya riƙa leƙa ko ina da ko ina na intanet, yana ganin cewa wayewa ne. Wa fi alam arabi, kuma a ɓangaren yankin Laraba su kuma, tamma rasda adadin min hadhihi halat, wato an yi ƙididdiga wa'annan halolin da wato mutane suke ciki na aikata wannan istimna'i, 99.1 wato maza suna aikata istimna'i, kuma 85.9 mata kuma suna aikata wannan istimna'i a yanki na me, na Larabawa. Khasatan, wato musamman, tilka allati intahat bil wafat natijatul khata'i ghayr maqsud min ash-shakhs, wato da yawa wato abin da yake haddasa mace-mace ko rashin lafiya mai tsanani a rasa me ke damun mutum, ko da an je an gwada asibiti ba a ganin komai. Allah ya kiyaye. Wa qad athara mawdu'un khulqu dajijan ilamiya منذ شهور على qada'at al-arabiyya, wato haƙiƙa Laraba ko likitoci na yankin Laraba sun yi bincike mai zurfi akan wato me ke haddasa wannan cutuka na matsalar mafitsara da mafitsalar buɗewar gaban mace da dukkan wasu dangogin wasu cutuka da suke wani sanyi mai wahalar magani namiji ko mace ke faruwa ko ke haddasa masa, a rasa menene, a ta shaye-shayen magani, a ta gwaje-gwaje, ba a komai ba. Duna intibah ila maghazi wa maqasid haqiqiyya, ba tare da an faɗaka ba, sai da aka yi bincike aka ga cewa to ai wannan matsalar ita ce take haddasa wannan, saboda mutum ko da ya je asibiti an duba ba za a iya gano haƙiƙatan abin da ke damunsa ba, illa dai kawai sai dai a ta shaye-shayen magunguna. 'Yan uwa masu albarka, kun ji fa ƙasashen ma duniya, yankin Laraba da yankin Turawa, abubuwan da ke faruwa akan abin da ya shafi wato wannan aikata istimna'i, wato masturbation. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. 'Yan uwa, ko da yaushe jan hankalin wannan cibiya mai albarka, lalle mu ji tsoron Allah, mu kiyaye idanuwanmu, domin Allah zai tambaye mu a kansu, da kuma jinmu da ganinmu. Lalle wannan matsala ta istimna'i matsala ce babba, masiba ce babba wacce ta tunkaro matasanmu maza da mata gadan-gadan. Wato saboda Tsananin masifar da ta riga ta kai masifa, za a ga cewa mutum ma ko ya yi aure, matar ba ta iya gamsar da shi, haka ma matar ko da ta yi aure, mijin ba iya gamsar da ita. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ƙara kare mu. Wanda suke cikin wannan musiba, Allah Subhanahu Wata'ala ya yaye musu. Wanda suke sha'awar shiga wannan musiba, Allah Subhanahu Wata'ala ya kare su, ya gane su, ya ganar da su cewa wannan abu yana da haɗari. Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan wato barnamij ko maudu'i mai albarka mai haɗarin gaske. Muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya kare mu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta, yan uwa masu albarka, a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.